Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa wannan page namu na Kaita Online Tech. Idan wannan shine farkon zuwan ka, kada ka manta kai mana liking, kai comment, kai sharing, ka aje bidiyon nan a favorite. A cikin wannan bidiyon akwai 'yan baiwa da dama waɗanda suka kai token ɗinsu a wato Binance, sannan kuma ba su san yadda za su je su wato su exchange ɗin shi zuwa USDT ba saboda sabbin zuwa ne su. Ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin za ta taimake ka yadda za ka maida wato DOGS ɗinka zuwa USDT, sannan ka tura a cikin Bybit ɗinka, kai converting ɗin shi zuwa dollar, kai P2P, sannan kuma ka saida shi cikin sauƙi ya zo naira a cikin account ɗinka na Najeriya. So wannan bidiyon za ta taimake ka da kyau a insha Allahu, a kalli tun daga farko har ƙarshe. Mun gode. So assalamu alaikum. So masu Binance kuma, yadda za ku maida wato DOGS naku zuwa USDT, sannan kuma ku iya tura shi a Bybit, domin a Bybit ne za ku iya yin P2P. So ga yadda za ku yi. Da farko, idan ka buɗe Binance ɗinka kamar haka, so ya danganta a ina suka tura maka. Idan ka zo, idan a funding wallet ne suka sanya maka, za ka yi transfer ɗin shi daga funding zuwa spot. Idan ka yi transfer ɗin shi daga funding zuwa spot, sannan sai ka je ka yi trade ɗin shi zuwa USDT. Idan kuma a spot suka sanya maka, wannan ya zama cikin sauƙi, kawai trade ɗin za ka yi. So da farko bari in fara gwadawa idan funding aka sanya shi, do ban san ko ina aka sanya masu Binance ba. So da farko idan ka taɓa nan wurin funding, alal misali a nan funding suka sa maka shi, so sai kawai ka zo ka taɓa wannan wurin transfer. Idan ka taɓa transfer, sai ka jira zai maka appearing a nan wurin. Idan ma bai maka appearing ba, kai sai ka danna haka. Idan ka danna, sai kai searching na wato a DOGS. Idan kai searching na DOGS, za ka ga haka. So idan kai searching na DOGS, zai nuna maka yawan DOGS nawa ke gare ka, ko DOGS nawa ke gare ka, zai nuna maka available DOGS ɗinka. Sai kawai ka danna wannan wurin max. Kana danna max, sai ka danna wannan wurin confirm transfer. Kana danna confirm transfer, shikenan, ya riga ya yi transfer daga funding zuwa spot. Idan ya koma spot, ya za a ka maida shi dollar domin ka iya saida shi lafiya lau? Da kayi wannan, sai ka taɓa wannan wurin, gashi can sama, spot. Idan ka taɓa spot, za ka ga idan ka taɓa spot, kana taɓa spot, za ka ga balance ɗin abin da ke gare ka a wannan wurin, za ka ga yawan DOGS ɗinka. So da kayi wannan, sai kai mai, sai ka zo ka danna wannan wurin, gashi nan, trade. Kana danna trade ɗin nan, sai ka zo nan wurin, za ka yi searching na wannan DOGS ɗin. Alal misali nan wurin, idan dai har sun yi listing ɗin shi, kawai kana rubuta DOGS, za ka ga ya bayyana. Da ya bayyana, sai ka taɓa kan shi. Tunda yanzu bai biyu ba, bari in yi amfani da wani token ɗin domin misali. Alal misali wannan shine DOGS ɗinka, kawai zai nuna maka haka. Idan yana maka haka, kai ba haka zai nuna maka, zai nuna maka da limit da komi da komi haka, zai kuma nuna maka nan wurin buy. So ya zaka yi? Da farko kawai sai ka taɓa wannan wurin sell. Kana taɓa wannan sell ɗin, sai ka danna wannan limit order ɗin, shi ma sai ka taɓa shi haka, sai ka maida shi market. Kana maida shi market, nan sai ka sa yawan wato market price ne nan wurin zai baka. Nan sai ka sa yawan abunan ɗinka da ke gare ka, yawan DOGS ɗin da ke gare ka. Idan ma baka iya, kawai sai ka ja wannan abun, gashi da na zagaye, ka ja shi kawai ya je haka har ƙarshe. Da ka ja shi ya je har ƙarshe, shi zai sanya maka yawan shi nan wurin, sannan zai zaɓi maka market price ɗin da ke nan wurin, zai ɗaukan maka shi. Kawai sai ka danna wannan wurin sell. Kana danna sell, za ka ga automatic kawai zai wuce maka. In dai ka sanya komi da komi dai kamar yadda na gwada, kawai zai wuce sai ya koma dollar. Daga zaran ya koma dollar, shikenan, kawai zaka iya ka tura ma wani shi ta Binance, sorry, zaka iya tura ma wani shi a Bybit ko kuma wanda zai siya, ya danganta dai. Amma saboda gudun kada a damfare ka, ka tura a Bybit. In kuma kana da wanda ka sani sananne ne kai, sai ka bashi ya siya, saboda ba za ka iya taɓa P2P ba, za ka iya taɓa maida shi naira a cikin Binance ba. So wannan ita ce hanyar da za ka bi. Da zaran ka maida shi USDT ya koma lafiya lau, so za ka ga cewa a nan wurin za ka gan shi, za ka ga USDT ɗinka ya yi showing. Da ya yi showing kuma ka taɓa kan USDT ɗinka, so za ka iya wato gashi nan wurin akwai withdrawal, akwai kuma deposit, akwai withdrawal. So sai ka danna kan withdrawal ɗin. Da ka danna kan withdrawal, mutum zai baka, za ka ga cewa akwai guda biyu. Sai ka danna kan wannan. Kana dannawa, so mutum zai baka abun nan ɗin shi. A nan za ka ga yawan USDT ɗinka, sannan kuma nan mutum zai baka USDT wallet address ɗin shi, TRC20 ce, BSC20 ce, shi ya danganta da abin da ya baka. A nan kuma zaka san zaka zaɓi network ɗin. A nan zaka sa yawan amount ɗin da zaka tura. Daga nan wurin kawai sai ka zo ka danna withdraw ɗin nan. Kana danna withdraw, za su ce ka sanya code ɗinka wanda kake amfani da su. Insha Allah kana yin wannan, za ta je mashi, kuma za su gwada maka cewa ya je mashi. So daga nan wurin shi kuma, in kuma kai ne ka tura a Bybit, so zaka iya kuma ka je ka P2P. Akwai bidiyo da muka aje ta P2P ta Bybit, ita ma kai tsaye zaka same ta a cikin Telegram channel namu. Allah ya sa mu dace, amin.